أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. A yau ne kusan mafi yawan duniya duk aka yi tarurrukan Ashura a biranen duniya daban-daban har da Karbala ita kanta. Na riƙa kallon yadda aka riƙa nunawa kai tsaye daga birane daban-daban, daga canaloli daban-daban na Iran da Iraq da Lebanon da sauran wurare, wanda wasu sukan sa ainihin sikirin har shida, suna nuna birane shida a lokaci guda, kuma duk kai tsaye. Namunan ci gabanmu bai kai a iya nunawa kai tsaye din a gani ba, duk da wasu ƙoƙari sun dan sa a net, amma sai mun da mutum ya buɗe ne da zai iya gani. To amma duk inda ka duba labarin guda ne, mutane ne suna tuɗaɗowa, iyakan ganin ka mutum sanye da baƙaƙen kaya. Wato batun hatta ƙananan garuruwa za ka ga ainihin iyakan ganin ka mutum. To kuma labarin kamar yadda yanzu ma muke ji daga 'yan uwa a biranen da aka yi a nan ƙasar, kowaɗanne suna ce mana taron bana ba su taɓa ganin irinsa ba. Haka labarin ke duk wuraren da suka aiko da labari sun yi, duk suna nuna cewa ba a taɓa ganin taro na Ashura kamar irin na yau ba. A yadda ni na ga da ake nuna na Karbala, sai na ga yayi kama da yadda aka yi 40 a bara. Ta san ke cewa to idan Ashura ya zama haka, ya kuma 40, tunda ainihin miliyoyin mutane ne. Hana cewa banda kai ya Aba Abdullah, wa ke iya tattara wa'annan zukata? Wannan bawan Allah yana da zuciya kwara ɗaya ne, ya ɗauki zuciyan ya ba Allah, sai Allah ya tattaro duk zukatan kowa da kowa ya bashi. Cikin masu tafiyan za ka ga da tsofaffi gajiyayyu, har wata tsohuwa za ka ga tana dogara sanda amma ba bata baya ba, da yara ƙanana. Wannan kuma ya gazgata faɗan Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha a fadan Yazidu da take ce masa innaka lan tamhuwa dhikrana, ba za ka taɓa share ambatonmu ba. Yayi ne da nufin ya share ambaton wannan gidan da ahalinsa ilal abad, ya zama shi kenan. Kuma sun iyakan abin da suke iyawa a shekarun mulkinsu na ganin sun share Ambaton wannan gida. Don an ce bayan da Safa ya hambare gwamnatin Banu Umayya, ya kafa sabon wata gwamnati mai suna Banu Abbas, zalunci ya hambara zalunci, fitina ta tunkuɗe fitina. Don lokacin da aka yi bore ga Banu Umayya, bayan da zaluncinsu ya kai inda ya kai, ya shiga kowane gida da kowace rumfa, wato da gidan ginin tobali da rumfa wanda aka yi hatta ko da fata ne ko da kara ko da ciyawa, ba inda zaluncin su bai shiga ba. Abin ya kai inda ya kai, mutane suka fara bore, sai aka yi amfani da sunan Ahlul Bait, aka daga taken ya lisari Ahlul Bait, da shi aka ɗago borin da ya kawar da Banu Umayya. To amma kuma sai wasu su kuma suka ɗauka sun san in Ahlul Bait ne, sun san suwaye Ahlul Bait, sai suka ɗauka da sunan Hashimawa. Amma suka ce Hashimawa sun san yana reshen wasu ba su ba shine aura, saboda haka sai suka zama aduwan Aliyawa. To ba shi labarin nake so in baku ba. Aka ce lokacin da Safa ya hau, an sami ‘'ya'yan sarakuna dattawan Banu Umayya, kamar kimanin 70 ko ɗaruwa ne, na manta adadin, amma adadi mai yawa suka zo suka shiga fadan Safa, suka rantse masa da sakin matansu. Su amawa suna rantsuwan saki, wanda mu a wurinmu ba saki ba ne, wato mutum ya ce in bai kaza ba matarsa ta saku, ko kuma ya ce wallahi tallahi in kuma ƙarya yake matarsa ta saku. Kuma a wajen fiqhun ama suna cewa in mutum ya faɗa haka nan ta saku ɗin. To sun da su suna itikadin rantsuwan saki, suka zo suka yi rantsuwa da sakin matansu, wato ma'ana in ƙarya suke matansu sun saku, cewa su ba su taɓa sanin manzo Allah yana da iyalan gida ba ban da su, sun ɗauka Banu Umayya. Wannan bayan shekara kamar 84 da kafa mulkin su, wato sun ɗauka an riga an gama, an riga an cusa musu cewa manzon nan ba shi da iyalan gida sau, in ma yana da iyalan gida su Banu Umayya ne. Banu Umayya sun ɗauka shi kenan an gama. To Banu Abbas su ma suka zo suka yi nasu, da suka kafa mulki da sunan Ahlul Bait, sai suka ga waɗanda suke aula da al'amari, akwai a'imma, su ma sai suka ci gaba da aikin da Banu Umayya suka yi, suka fi mamunanawa fiye da burin Umayya. Illa Banu Umayya sun fi su domin su suka assasa abin da su suka ɗora a kai, kamar yadda su ma Banu Umayya, kamar yadda a cikin ziyara ake cewa, zaka ji an ce mai man assasa asasar zulmi wal jawr alaikum ahlal bait, don wasu suka assasa, da ba don abin da suka assasa ba da Banu Umayya ba su kafu ba. Saboda haka su laifin wanda ya fara assasa zalunci ya fi muni. Kamar yadda aka ce duk lokacin da aka yi kisan kai sai ɗan Adamu na farko ya an rubuta masa zunubi, tun da shi ya fara sunna ta kisan kai. To haka nan wanda suka assasa na farko, ko da yake mutane zahiran ba su san abin da suka yi ba, amma su suka yi shimfiɗan da ya ba Banu Umayya daman su yi abin da suka yi. Su kuma Banu Umayya shimfiɗan da suka yi sai bai ba da dama ga su Banu Abbas su ma su ci gaba. Su Banu Umayya su suka kashe Hassan da Husaini sai da shabab ahlul janna su suka kashe Imam Zainal Abidin da Imam Baqir. To su kuma Banu Abbas suka ɗauka lokacin Imam Ja'far Sadiq, su kuma suka shiga kisa, su suka kashe Imam Ja'far Sadiq da Imam Kazim da Imam Rida da Imam Jawad da Imam Hadi da Imam Al-Zaki Al-Askari. Suka kuma yi ƙoƙarin suka karma a haifi Sahib al-Asr wa Zama, kuma da suka sami labarin an haife shi suka yi duk iyakan yadda za su yi su ga sun kashe shi. Wannan ne Allah bai yarda ba. To su ma sun yi abubuwa da nufin ɓatar da wannan al'amari, daga ciki har da hare-hare da aka kaiwa Karbala. Akwai harin da aka je aka an rusa haramin Hussein ya fi a ƙirga, har ma akwai wanda suka ce ma a je a kwakula kabar. Aka tura wani bai Yahude wai shi Danzit, shi kuma sai je ɗauki wani malami ya je da shi akan su tona kabar. Ya yi haka ne don kar a ce bai Yahude ne ma ya tona, don a ba abin karɓuwa sai a ce babban malami ne ma shi ne ma ya tona, babban malamin fada. To shi malamin da ya tona ya shiga, shi Danzit yana jira sai ya je ga Imam Hussein kamar ya magana, sai ya fito ya ce bai ga komi ba. Sai ce a ce ma ba ma komi ba, ma kabari ba ne suke cewa wannan. Sai aka mai da ƙasa aka cike, yasa aka ya kwashe gidajen da suke kewayen wurin ya nisanta su da milamalai, don su suke ba da hidima ga masu zuwa ziyara. Aka haramta zuwa ziyara, ya zama duk wanda ya je ziyara a mutuwa, akan mutuwa, in ya je za a kashe shi. Sai mutane na ta zuwa. Wani lokaci suka ga cewa to ai idan ana kashe mutum kamar ba koya masa darasi ba ne, in an kashe shi ya tafi kenan. Yanzu a ce za a gutsar hannu ne, zama duk wanda ya zo ziyara sai a gutsere masa hannu. Sai ta kai ma sharaɗi ne kafin ka je ziyaran sai an gutsar hannun sannan ka tafi. In ka zo Hussein za ka ziyara, kawo hannunka sai a gutsare sai ka tafi. Sai mutane na zuwa suna ba da hannunsu. Har ka ce wata mata ta je ta ba da hannunta aka gutsire ta je ta ziyara. Bayan nan sai ga ta ta dawo. Aka ce me zaki? Ta ce ziyara. Cikin sa abin da yake nufi ko? Ta ce ta sani ma. Za fa a gutsire ɗaya hannu? Ta ce gashi a gutsire. Aka gutsire ta je ta ziyara. To ba abin da ba a yi ba. Ta kai ma an haramta kuka ranar Ashura. Hukuncin mutuwa ga wanda ya kuka ran Ashura. Ta kai mu mutane suna son su yi kuka, ba zai yi su yi kukan ba. Sai dai mutum ya san wani dalili zai sa kan za shi kuka, zai yi kuka. Yana kukan Ashura ne amma sai fake da wani abu. Ko ya je makabarta ya kuka a ce mene, ya ce babansa ne da ya rasu. Nan ko yana kukan Abba Abdullahi Hussein. Amma al'amarin dubi sai haɓaka yake, sai haɓaka yake. Wannan al'amari kuma saboda sadaukarwar na farko, kamar yadda su wasu wanda suka sadaukar da rayukansu wajen kare Abi Abdullahi Hussein, shi kuma ya babban sadaukarwa wajen layya da 'ya'yansa. Layyan da hatta Ibrahim ba a jarrabe shi da wannan ba, domin Ibrahim an ce yanka ɗansa, an nuna masa a mafarki, ya ce ma ɗansa, ya ɗana, na gani an nuna mana a mafarki ina yanka ka, duba ka gani mai ka gani. Ya ce ya baba, aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni mai haƙuri insha Allah. To duk su biyun suka sallama, ya kada shi ta sashinsa kamar yadda ake yankan rago, ya kwantar da shi ta sashin hagu, ya ɗauko wuƙa. Sannan sai aka kira shi aka ce, Ibrahim, ka gazgata mafarki ko ma'ana umarnin da aka baka? Sai Sai aka fasa yanka ɗan. Na'am, Ibrahim alayhi salam ya ci wannan jarabawa wanda Allah ta'ala ya mai da ranan wannan layya na Ibrahim ta zama ranan Idi, shine muke babban sallah, muke yanka raguna don tunawa da nasarar da Ibrahim ya yi, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya bi abin da Allah yake so. Ya tsufa bayi da ɗa, ya sami ɗa, yana tunanin gashi ya sami magaji. Bayan yaro kai kamar ɗan shekara 10, yana ganin shi kenan, alhamdulillah an sami saurayi, yanzu magaji ya samu. Sai aka ce yanka shi, da yake umarnin Allah ne, ya ce to. Amma sai ya zamana sai aka ce a maimakon wannan yanka rago, amma aka ce yayi daidai, kar sadaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina salihin. Amma Hussein salawatullahi wa salamu alaihi, shi ba ya rufe ido ne ba, kamar yadda aka rawaito Ibrahim ya sa ya rufe, ya ɗauki kyalle ya ɗaura a fuskan ɗansa yayin da zai yanka shi, ya kwantar da shi, shi kuma ya ɗage ganinsa, ya sa wuƙa ya ɗage kai don kar idonsa ya ga abin da yake aikata. A wata ruwaya ya gigara wuƙa, da ya duba ne sai ga ashe rago ya yanka. Amma Abi Abdullahi Hussein ya tura ɗansa ne, idansa na gani, yaron kuma yana gani, ya je aka kashe. Bayan ya tura duk ya tura ainihin ‘ya'yan gidan daban-daban, ɗansa ya je, aka ce ainihin bisa ƙa'ida idan mayaƙi abu ya ta masa, yakan kama gashin wuyan doki. Su dawakai da aka yi masu tarbiya sun san abin da yake nufi. Idan doki ya ji an ja gashin wuyansa, ya san mahayinsa yana cikin galabaita. Yadda yakan yi ana yaƙi ne, to dokin wanda yake dokin da aka yi matarbiya sai ya koma sansani. Da ya ji mahayi ya kama gashin wuyansa ya ja, to ya san yaƙi ya ƙare, wato yana mawuyacin hali, an ji mashi ciwon da ba zai iya yaƙi ba. Sai dokin ya juya ya koma da shi masauki sansaninsu. To shi Ali bin al-Hussein, Ali Akbar, yayin da ya kai ma al'amari sun wayata masa, yaƙi ya yaƙi, sun jijji masa ciwo ko ta ko'ina, sai ya kama gashin wuyan dokin. Da doki ya jaka sai ya juya don ya kai shi sansani. Amma me, jinin Ali bin Hussein ya gangaro, sai ya rufe idon dokin, sai dokin bai san ina za shi ba. Saboda haka sai ya je sansanin makiya. Kamar da ruwa ya zo, faqad uhu irban irba, suka yi gunduwa gunduwa da shi, suka sare shi ko ta ko'ina. Haka na aka izo aka ɗauko ga ainihin jikin Ali bin Hussein, Ali Akbar, wanda ba wani ɓangare na jikinsa da ba su yi sara ko suka ba. Wannan imam ya yi shaidan wannan. Haka nan ya tura 'ya'yan ɗaya bayan ɗaya har suka ƙare.
Sai ga uwa uba kuma jariri Abu Abdullahi Rabi salamullahi alai, kishin ruwa ba abin da zai iya samu. Ya ɗauko shi ya ɗaga yana ce musu, in kun ɗauka na yi muku laifi, wannan jaririn shi kuma laifin mai muku? To aka ce har wasu suka kalmominsu ya saba, suna cewa eh ai ba da jariri muke faɗa ba, a bashi ruwa mana, a kai mashi ruwa. Suna ce ako kwarɓo yaron ku bashi ruwa, kar a zo a miƙa mashi ruwa wasu su sha. Wasu na sai magana ya fito. Sai Umar bin Sa'ad ya ce Harmala raba musu gaddama. Harmala mayan harbi ne, amma sai zaɓe harbin nan da kibiya mai baki uku, da shi daidaici jaririn, bai ko kuskure bai sari jaririn a hannun babansa. Ku gaya mini wace jarabawa ce irin wannan? Wa aka yi ma wannan jarabawa? Ya zama Imam shi da kansa ya sauka daga doki, ya je kusa da haimansa, ya tona yashi da takobinsa, ya bizna wannan jariri. Sannan ya faro su, bai gushe ba yana masu wa'azi yana yaƙansu. A wata ruwa an ce har ya dangana da ruwa, sai da ya kai har Furat, shi ma kamar yadda ɗan uwansa Abul Fadl Abbas ya yi. Ya nemi kurɓi ruwa ko ya sami ƙarfin yaƙansu. Da ya ɗaga ruwa sai wani ce, ya Hussein, kuma za ka ji daɗi da shan ruwa ne alhali ga haiman iyalanka ta an cina masa wuta? Sai yadda ruwan ya juyo. Ashe ya faɗa ne kawai. Har yayin da suka harbe shi da kibau ya zama kamar bushiya, ko ta ko ina kibau ne. Sannan ya sulmuyo yana ya rabbi ridan bi qada'ik. Bai gushe ba ko yana masu wa'azi har ya zuwa lokacin da wannan la'ananne ɗin ya gabato, Shimr bin Zarjaushin. Ya ce masa mai za ka yi? Ya ce cire kanka zan yi. Ya ce ka san ko ni wane ne? Har da murmushinsa, ka san ni wane ne? Ya ce na san kama. Ka san wace ce uwata? Ka san waye kakana? Kana da masu ceton ka gobe kiyama banda wa'annan? Kana son masu ceton ku su zama abokanan faɗanka ne? Ya ce ba ruwana, sarki ya man alƙawari. Har yayin da ya zauna a ƙirjinsa yana masa wa'azi, ya fito da wuƙa ya aika aikan da ya aikata, la'anatullahi alai. Kuma sai da Zainab da ta ga gangan jikin ɗan uwanta, cikin abin take cewa ya rabbi fataqabbal minna hadha alqurban, ya rabbi in kana hadha yurdik, ya rabbi fataqabbal minna hadha alqurban. Akwai qurbani irin wannan, neman kusanci irin wannan, da sadaukarwa irin wannan. Don haka ne ma masu fasara suke cewa dangane da inda ake cewa da ce alqur'ani wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin wa fadaynahu bi dhibhin azim. Suka ce lalle dhibhin azim ɗin nan shine Hussein alaihi salam, domin rago bai cancanci a ce mashi azim ba, tunda ainihin fadainahu Kowane zai ce maka menene aka hudin ya koma kan wane? Ismail. Fadainahu, muka fanshe shi Ismail bi zibhin azim, da abin yanka babba. To in ka ce mana rago ne, rago ya fi Ismail annabin Allah. Ka san ko in kana da hankali ba za ka ce rago azimun ne a azamu min Ismail, saboda haka zibhin azim ɗin nan ba rago ba. Da rago ne bai zai zama azim. In ka ce fade na bi zibhin azim, ma'ana mene? A azamu min Ismail. Wato irin wannan qurbani da Ibrahim aka gwada shi, aka jarrabta shi, sai aka ce ba wannan ba. A kawo fansa da wanda ya fi shi. A ruwaya an ce Allah ta'ala ya tambayi Ibrahim alayhi salam, wa ka fi so a duk halittan Allah? An tambayi Ibrahim haka, wa ka fi so a dukkan halittan Allah? Allah ta'ala ya tambaye shi, ya ce Muhammadu Rasulullah. Ya fi son Muhammadu Rasulullah fiye da kowa a duk halittan Allah. Sai Allah ta'ala ya ce masa, ɗansa ka fi so ko ɗanka? Ya ce bal ɗansa na fi so, na fi son ɗansa fiye da nawa na ciki. Shi to idan aka so a jarrabce ka da kai wani aiki na lada wanda za ka samu babba, saboda ba a taɓa jarrabtan wani da yanka ɗansa ba, sai aka ce kai a jarraba ka da wannan ka sami babban ladan, shi za ka fi son kai za ka fi son ka sami ladan ko shi? Sai shi ai gara shi ya sami wannan babban ladan. To shi ne ainihin sai zama shi wannan babban lada to ba Ismail aka ba da shi da babansa, sai aka ba wannan Muhammadu Rasulullah da nasa da. To shi Hussein an yanyanka nasa a gabansa kafin shi kuma ya bada nasa rai. Sannan kuma har wala yau Allah ya ta'ala ya tambayi Ibrahim, to zaka so yankan nan na ɗanka ya zama masoyinka ne yayi ko maƙiyinka? Yace ai gara maƙina. Yanzu yanka ɗanka, wa zaka so yanka ɗanka? Idan an ce in an yanka ɗanka zaka sami lada, wa zaka so ya yanka ɗanka ka don ka sami lada, masoyinka ko maƙiyinka? Ya shiga maƙi. To sai zama wannan maƙi, domin shi inda shi yanka ɗansa shi masoyi ne, sai ya zama maƙi ya yi wannan yanka ɗin. To cikin hikimar Allah, su da suka yi aika-aikan da suka aikata sun yi ne da nufin share addinin Muhammadu, kawar da addinin Muhammadu, kuma ba su ɓoye ba. Yazid ɗan Mu'awiya bai ɓoye ba. Duk mai ƙaunan Yazidu, mai son Yazidu, wanda yake mashi ba shi uzuri, yake cewa ko bai san abin da ya aikata ba ne. To shi Yazidu ya faɗa a sarari. Ya ce laita aishiyahi bi badrin shahidu jaz al-hazraj min waqal asal. Wannan ba baitin waƙansa bane, waƙan baitin Ibn Zaba'ara ne, wanda yana bayan yaƙin Badar. Ibn Zaba'ara cikin manya-manyan mushrikai masu istihza'i da Annabi. To shi baitin waƙan, to akan waƙensa ne sai shi Yazid ya fara da baitin farko na Ibn Zaba'ara, sai ya ɗora nasa, ya ce la ahallu wastahallu fariha wa qalu ya Yazid la tushar la'ibad Hashim bil mulki fala khabarun ja'a wala wahayun nazal. Yace Banu Hashim sun yi wasa da mulki ne kawai, ba wani wahayin da ya zo, ba wani labarin da ya zo, ba wani wahayin da aka saukar. Shi ƙwalo-ƙwalo ya gaya maka shi yana rabuwan gayya ne, ya ga ya yi ramuwan gayya ne, ya ce waje zainahum bi badarin fa'tada, mun masu ja sakamako da Badar an yi tawari, sun kashe 'ya'yan gidanmu a Badar, mun kashe 'ya'yan gidansu a Karbala, hala an gama mun rama. Yace lastu min indaki in lam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al, ni ba dan Hinda ba ne. An ce wata mata da ake cewa ita ce uwar Larabawa, wato ni ba Balarabe ba ne, don Balarabe mai tsananin intiƙama ne, mai ramuwan gaya ne. Cewa ni ban zama Balarabe ba, na ban cika Balarabe ba mai ramuwan gayya in ban yi rama a kan 'ya'yan Ahmadu abin da Ahmadu ya aikata ba. To kaga su a wurinsu sun rama abin da suka sun rama abin da manzo Allah ya musu. Ya zo da addini, ya bijiro musu da shi, ya ce su taimake shi addini nan ya kafu, su addinantu da shi, Laraba su addinantu da shi, su mallaki waɗanda suke ba Larabawa ba. Suka ce ba wannan ɗaukaka ba dai ka same shi ba, ba kuma gidanku su samu koma bayan gidajenmu ba. Suka yi gaba da shi akan hakan, akan sun san me suke gaba da. Gaban Ƙuraishawa ga manzon nan ba na jahilci ba ne, na sani ne. Ba sun jahilci cewa shi manzon Allah ba ne, sun san shi manzon Allah ne. Ba suna tsammanin ko ƙarya yake musu ba, sun san ba ƙarya yake ba, sun san gaskiya ne. Sun gane ɗaukaka ne, amma ba su son ɗaukakan gare shi da gidansu. Da in dai wannan ɗaukakan da aka yi ta ba su labarin shi ne zai mallaki duk duniya ila yawmil qiyama, in dai haka nan ne, ko dai ya zama a wani gida ne ko a fasa, ya zama ba shi kawai shi ne, kar a samu wannan ɗaukakan sam. Wato kowannensu yana ganin in dai ba a gidansu ba ne sai dai a fasa. Shi yasa suka yi taron dangi akan cewa ba dai gidan Banu Hashim ya samu wannan ɗaukaka ba, kuma Muhammad ɗan Abdullahi ya samu wannan ba. Don haka ne suka tursasa shi shekarun kira, har suka kore shi ya je Madina, suka bi shi da yaƙi, suka bi shi da Badar da Uhud da Handak, kowanne da nufin su gama da shi. To Allah bai yarda ba har abin ya kafu daram, mulkin kuma ya kafu. To sai suka ga yanzu ya ci ƙarfinsu, ba dai kuma su yi masa ba, abin da ake gudu ya faru, abin da aka so a hana ya tabbata. Yanzu addini nan ya kafa daram, yanzu an tumɓuke gumaka, yanzu ba wani wanda zai dawo da bautan gunki. Su ma sun fidda rai, sun fidda rai akan cewa za su koma ga nizamin da. Yanzu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta sha kan komi. Wannan kalma ta riga ta zama sama, sauke ta ba zai yiwu ba. Kiran Abu Sufyan a ranar Uhud da yake cewa a il Hubal, Hubal ya ɗaukaka, wato sun rama, yanzu Hubal ne a sama. To yanzu ya tabbata cewa lallai Allahu a'la wa ajal, yanzu ba zai yi ɗauke ce a il Hubal ba zai yi ba. To.
To yanzu tunda ba zai yiwu ba, to ga wani abu, tunda addinin ya ci su, suka shiga ciki akan ba su. Na farko wanda suka assasa asasar jawrwar zulm, suka ɗebo su, sai suka mara masu baya da aka ɓaci al'amarin daga ahalinsa, suka ce yayi daidai, dama abin da muka guda kenan yasa ba mu goyi baya ba. Saboda haka duk sai suka mara baya, sai aka ba su mukamai, aka ba su gwamnoni, aka ɗora su akan jinai ne da dukiyoyin al'umma. To shi kenan suka ce to yanzu za su iya mulki amma da Muhammadu Rasulullah. Ba fa zai yi fa ai mulkin nan ba fa sai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa ko ta ko da ba su so kwa. Don akwai faɗin Mu'awiya da yake cewa abaitu illa dafanan dafanan, ya so ya dafa ne Muhammadu Rasulullah, ya gagare shi ne. Ko Yazidu bai isa, ko da yake ainihin la khabarun ja'a wala wahayun nazal ba, wanda wasu ke cewa innan kalmomi nasa ya fito da abin da ke zuciyarsa a sarari, kalamai ne na ridda. Amma duk da haka ya ci gaba da zama a matsayin musulmi. Dole ne, in ba haka ba zai mulki ba. Kamar yadda ya ga ɗaya daga cikin 'ya'yan wani daga cikin mutanensa, ya ga wata daga cikin 'ya'yan Imam Hussein, ya ce wannan yaren ya bashi ita ta yi sadaka da ita. Sai da Zainab ta ce ba zai halatta gare ka ba, ba kuma zai halatta daga mai gidanka ba. Sai ce ni kike ga haka, in na ga dama ina iya aikatawa. Ta ce ba zai ba, sai dai ka fita daga addinin babanmu, don da addinin babanmu kashire in kai musulmi ne. Sai ya shiru, dun bai isa ya ce shi ba shi a addinin ba, domin idan sarkin musulmi ya ce shi ba musulmi ne ba, ya ka gani zai ci gaba da sarauta? An gama. Yana fitowa fa da ya ce masa shi ba musulmi, shi arne ne, an gama. Sai ya ce to sai ka je kasan an naka yi sarauta. Komin lalacewa musulmin kuwa, ba yadda za a yi sarki musulmi, komin lalacewa musulmi ya ce musu shi ba musulmi ne, bai zai ci gaba da zama sarkin su. Dole ko baya ƙauna ya tsaya akan cewa shi musulmi, dole ya zide ya shiru. Sai ta ce da addinin babanmu ka shirya in kai musulmi ne, sai ya shiru, domin bai isa a nan ya ce mata shi ba musulmi ne ba, don yana cewa shi ba musulmi ne, an gama, sarauta ya rushe. Sai addini ya koma shine wannan mulkin, kuma al'umma suka ɗauka haka ne. Ajib al'amarin nan. Na so wannan bayan da nake yi, na so in ci gaba da abin da nake na kaɗau na karanto kuma ku jiya adatan haka akan ya, amma sai na ga tun da yau ranar Ashura ne, ya kamata dan koda an taɓo waɗansu daga cikin darussa ɗin Ashura ɗin. Ajib al'amarin mutane, domin sai ga mutane kamar duk da ci gabansu da wayewansu da ci gabansu na ilimi, mutum bai bambanta da mutumin dawa. Sai kaga duk shi ne dai. Yanzu ɗan adam yana tsammanin ya ci gaba, yana tsammanin kansa ya waye, amma gaskiyar magana shine tunaninsa iri ɗaya da na mutanen da suka wuce, bai bambanta ba. Ku lura da inda Fir'auna yake ce mutane, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubi. Da alfahari yake, ya ce ba ni ke da mulkin Misra ba, kun ga mulki hujja, kuma ga wannan ƙoramuna kwarara ƙarƙashi na, ma'ana kogin Nilu wanda shine tattalin arzikin mutanen Misra yake akai, don shi ke kwararowa da ruwa suke noma. To yana ƙarƙashin mulkinsa ne a rana, yana gwarara ƙarƙashin iko na. Sai ce am ana khairun, ni na fi, am hadha alladhi huwa mahinu, ko wannan walakantaccen. Wa yake nufi da walakantacce? Musa alaihi salam. Me yasa Fir'auna yake ganin Musa walakantacce? Shi ba sarki ba ne. Me ya ɗaukaka kenan? Ku gaya mini. Sarauta. Me ya ɗaukaka na duniya? Sarauta. To ni na fi ko wannan walakantaccen wanda bai iya ma magana ba.
Sai ce kuma in da gaske ne, fa laula ulqi alaihi aswaratun min zahab aw ja'ahu ma'ahu al-mala'ikatu muqtarini. Me yasa ba a saukar masa da zarambuwa na zinare ba? Domin lokacin su sarakuna na ɗaura zarambuwa a hannun, shine alamar mulkin su. An ce ko Annabi Yusuf ala nabiyina wa alaihi salam, yayin da sarkin Misra ya bashi iko, sai da ya ciro wannan zarambuwa hannunsa ya sa a hannun Yusuf, ya ce yanzu umarninsa umarnina ne, wanda ya saba masa ne ya saba masa. Ya cire kambun ikon ya sa, sai suka saura duk abin da Yusuf ya faɗa shi ake bi, saboda ainihin zarambuwan mulki, kambun mulki yana hannun Yusuf. To shine wannan Fir'aunan Musa yake cewa me yasa shi ba a saukar mashi da kambun mulki daga sama ba? Na'am, daga lokaci zuwa lokaci sarakuna su riƙa ɗaura abubuwa daban-daban, sun riƙa sa abubuwa daban-daban, kowane zamani da irin nasa alamun mulki. Nan da Bature ya ci mu da yaƙi ya zo da sandan girma mai sakandamin nasara da ɗamaran Yahudu, an ba kowane sarki yana fitowa da shi sandan girma. Duk su a wurin su lalli sandan shi ne sarki. Ko yanzu ma a majalisa sai an aje sanda ake yin doka, in wasu ka zo suka ɗauke sandan dole majalisa ya tashi. Kun ga ashe sandan shine majalisan ke, to shine alami. Saboda haka ne ma akan ɗauke shi, in aka ɗauke shi dole 'yan majalisa su tashi, ba su iya doka ba tunda ba sanda. To haka nan a wani lokaci, to yanzu sanda ne kenan, su a wani lokaci zarambuwa ne na hannu. Shi yasa ma shi sarkin Misra ya cire hannunsa ya sa hannun Yusuf, ya ce wani shi kenan, sai ya zama dole kowa ne sai saura. To shi ne shi Fir'auna yake cewa ina ga kambun shi Fir'auna ana gani a hannunsa, ina kambun, ina na Musa, a wurgo mishi da na zinare daga sama, wani inda gaske ne Allah ya naɗa shi sa iko. Allah ta'ala ce fastahabba qaumahu fa ata'u. Ma'anar istighfafi da hankali shine ya raunana tunaninsu, ya raunana tunaninsu, ya maishe su ba su da wayo, masu ragaggun hankali, ya maishe su wawaye, ba su da mayoyinsu masu ƙarancin tunani. Sai ya raunana hankalinsu da tunaninsu da wayansu. Fa ba'u, sai suka masa da'a. In ka lura yanzu har yanzu ana raunana hankalin mutum ne da wani. Sai a nuna masa ai mulki shine hujja. Amirul Mu'minin ya cewa ka san gaskiya za ka gane ahalinsa, ba a gane gaskiya da wani, ana gane gaskiya ne ita gaskiyan kanta, sai a ga waye ke tare da ita. Ka san gaskiya sai ka san ahalinta. Amma mutane san ba nan kaga yanzu sun su ba suna batun ina ne gaskiya take ba, wake da mulki suke cewa. Banda haka ba, bayan da muka karanta jiya wanda Imam Hussein ya masu a Karbala, duk da kaɗan muka karanto, har a ciki Sheikhul Mufid yake cewa ainihin a bayaninsa ba a ji magana da balaga da mandiki mai isa kafin nan da bayan nan irin wannan ba. Yi musu magana mai shiga jiki da magana mai kalamai masu hikima. Amma sai suka ce me kake cewa ne? Shi ruwan da Allah ya yunki zuciyarsa ya ce me kake cewa ne, ba mu gane ba. Ina gaskiya take? Bayan duk alamu abin da yake nuna musu, sai masu a taƙaice ya ce to ni ɗan ƴar annabin ku ne, ba kuma ɗan ƴar annabi a doron ƙasa banda ni. Bayan ya kafa mai har rawanin kansa ya ce wannan rawanin nawa ne ne? Ina gamar da ku Allah, wannan rawanin nawa ne ne? Suka ce na manzo Allah ne. Wannan abayan da ke jikina nawa ne ne? Suka ce na manzo Allah ne. Wannan kwalkwalin nawa ne? Suka ce na manzo Allah ne. Sulken nan nawa ne ne? Na manzo Allah ne. Dokin nan da nake kai nawa ne ne? Suka ce na manzo Allah ne. Wannan takobin da nake riƙe da shi takobin waye? Suka ce na manzo Allah ne.
Yanzu tambaya, wane ne magajin manzo Allah kenan? Tambaya ki, waye magajin manzo Allah? Eh, shine Imam Hussein. In kai imani da Muhammadu Rasulullah, wannan shine yake alamta Muhammadu Rasulullah. Amma sai suka ce kai ka so ko kai da'a ga sarki. Sarkin mene? Fi sabilillah, in mutum yana da hankali, wannan sarkin zai zama sarki a addinin Muhammadu? Ai ba zai yiwu ba. Amma saboda su ma an raina hankalin su, yadda Fir'auna ya raina hankalin mutanen su suka mishi da haka mutane, haka Yazid ya raina hankalin mutane, sai suka yi masa da'a, wai shine sarkin musulmi. Wani musulunci wanda annabi ya zo da shi? To har yanzu hankalin mutane sai kaga irin wannan tunanin na wawayen da suka bi Fir'auna, haka har yanzu amawa su haka suke. Irin wawayen da suka bi Fir'auna haka suke bin kowane Fir'auna yanzu. Wawaye kawai, ba sa gane komi. Gaskiya za ka gane sai ka ga waye ke tare da ita. Wannan faɗa abin mu'min, rafin haƙƙa ta'rif ahla. San gaskiya za ka gane waye ahalin. Ba a gane, ba a cewa wane in ana batun gaskiya, ana nuna meye, mene, ba waye ba. In ka ce menene wanda aka ce maka gaskiya ce, wa ke riƙe da aka ce wani, to shine ahalinta. In ka duba ta zaka, in ka gane gaskiya zaka duba yana riƙe da ita, ka duba da kyau ka gani. In ka ga eh halalle wannan shine ahalin gaskiya, halas. To amma su mutane kullum suna cewa ni wani wane ne shi, sun sa abin da wane shi, me mukamin sa. Maimakon su ce mene, suna cewa wane ne. Kuma haka na ake kaɗa su kaman shanu. Kullu yawmin ba su gane komai sai wake da mulki. To in dama ana mulkin da sunan addini ne, yanzu ma an zo wani marhala an ce shi tsarin mulkin ba ruwan shi da addini. Amma duk da haka zaka ji wani ba'ami yana cewa Allah ya ce a biyayya ga shugabanni. Allah din ya ce maka ka bi wanda ya ce ba ruwan shi da addini. An taɓa aiko wani annabi ne ya zo ya ce shi ba ruwan shi da addini? Allah ya aiko shi ya ce ba ruwan shi da Allah? Da to ya za a yi addini ya ce kai biyayya ga wanda ya ce shi ba ruwan shi ba da addini? Ko cikin makon wannan mako, ina jin duka duka bai wuce ko kwana ko biyar ba, na ga wani bayani da Press TV suka sa dangane da hana hijabi a jihar Lagos. Gwamnatin jihar Lagos ta hana mata sa hijabi a makarantu bisa doka. To shine sai ana magana da wani ɗan majalisa ko shugaban kwamitin watsa labaru ne na majalisar dokokin jihar Lagos. Ya ce eh, sun zartar da cewa lallai hijabi irin na musulmi ba su yarda a sa ba sai in za a yi taron addinin musulunci kawai. Kuma shi ya san dama addini ya yi umarni da abi abin da ya kira constitutional authority. Dama addini ya yi umarni a bi hukuma. Saboda haka ita kuma hukuma ta zartar da cewa a fasa hijabi. Kuma dama addini ya ce a bi shugabanni, shugabanni kuma sun ce a daina. Wato shi nan wawan shi da shi in ma an laluba shi baya ga kafirci a zuciyarsa da janaba a jikinsa da ƙareren wani abu ƙarƙashin wandonsa, wai shi ne hukuma. Ɗan arniya. Wai shi ne ya yi doka a fasa hijabi, kuma addini ya ce a bi shi. Sun ce to ya kamata a je masa, to kai ne hukuma ɗin ko ko al'umma ne, ko ko al'umma suka baka daman ka zo ka riƙe hukunci? In al'umma suka baka dama ka riƙe hukunci ɗin, to su al'umma ne suka ce suna son hijabi. Kaga shi bai ko a demokradiyyar nasu su bai gane.
Domin mutane a domin kuɗin su suka yi hukuma, ba hukuma ta yi mutane ba. To mu kuma abin da muke ce mai shine shi hijabin addini ne, saboda haka umarni ne na Allah. Kuma shi Allah shi ya halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane, shi ya ɗora mutane a doron ƙasa. Shi ya sa hijabi ba wani. Illa iyaka ka ce man kai baka yarda ba, sai mu ce kana ya rage maka, kana iya kin yarda, amma baka isa ka ce wani ba wani wanda ya yarda da wannan shi ma kada yayi ba. Wannan istifafin irin that irin logic din Fir'auna shine wannan, shi a wurin shi yayi karatun boko, shi waye ne, yana zaune a matsayin dan majalisa, amma logic ɗinsa irin na bawan Fir'auna ne. Don ko sarkin zagin Fir'auna ma shi ma abin da zai faɗa ke. Ga mutum yanzu za ka gan shi da wayewa, amma sam hankalin nan yana nan a cikin tunanin cewa iko ne addini. To addini saƙo ne na Allah ta'ala wanda ya aiko manzansa da shi, ba mulki ne addini ba. Mulki yana iya tafiya tare da addini, yana iya rabuwa da addini. Saboda haka addini kake ƙoƙari ka gane, ta nan ne zaka gane ya tafi da addini ko bai tare da addini, bai ya rabu da addini. Idan ya haɗu da addini ko ya rabu da addini, mulki aka ce ka bi ko addini? To addini da kai shi zaka bi, sawa'un ya tafi tare da mulki ko ya rabu da mulki. In ya tafi tare da mulki fa lillahi alhamdu. In ya tafi tare da mulki, tambaya wanne ne a sama, addinin ko mulkin? Addini shi ke sarrafa mulki. In sun tafi tare, shi mulkin yana ƙarƙashin addini. In sun rabu, wane ya hau wani? Mulki ya hau addini har abada. Al-islamu ya alu wa la yu'la alayhi. To inda mutane suka kasa gane ina za su bi shi ne a nan. Waƙen Karbala yana muku sarari an dare ne biyu, haƙ da batil. Wannan irafin haƙa ta arfa alahu, Amirul Mu'minin ya faɗa ma wani ne a lokacin Jamal, ya ce shi wannan ya ce mashi atarani ataqidu anna ashabal jamal alal batil, ya ce wai haka, ya ce yanzu kana mun zan ɗauki wa'ancan wanda suke Ashabul jamal, kun san su waye Ashabul jamal? Wance ko wannan abu da girma yake wance. To shine Amirul Mu'minin ce ai ba a gane gaskiya da wane, ana gane ita gaskiya ne sai a ga wake tare da ita. Kar ka dubi girman wane ko wance, dubi meye gaskiya sai ka gane wake tare da shi. Waƙen Jamal akwai wani wanda manzo Allah ya taɓa karɓan shaidansa shi kaɗai a matsayin a inda ake bukatan adalai ne, sa saura ka ake mashi laƙabi da zu shahadataini, mai suna ko Huzaima, sunansa Huzaima, shi ana ce mashi zu shahadataini, wato shaidansa na daidai. Manzo Allah ya karɓi shaidansa a inda ake bukatan adalai biyu, sai aka ce to ai adali ɗaya faɗa, sai ce ai shi yana daidai da adalai biyu. Tun daga nan ake ce mishi zo shahadatai ne, shaidansa yana daidai, shi adali ɗaya ne mai shaidansa yana daidai da adalai biyu, in ya faɗa abu za a karɓa kamar yadda inda ake bukatan adalai biyu. To Huzaima a ranan Jamal shakka sai ya shige shi, ya ce kak, yana cikin ɗimuwa dangane da al'amarin nan, yanzu ba badare da badare ba badare za a yi karo. Shi ma sahabin annabi ne wanda annabi ya mishi shaida, ya ba ya ce mishi zu shahadatai, abin ba ke ce mishi zu shahadatai, ya ba ya karɓi shaidansa ne akan wata qadiya a matsayin shaidan mutum biyu. Sai aka tambaye shi to aiki kaɗai ne, sai ce ai shi shaidansa yana daidai shaidan biyu, mutum biyu.
Kaga manzo Allah ya masa kyakkyawan shaida. Amma Huzaima ya shiga rudani a ranar Jamal da ya dubi mutane ya ce kaki, ina cikin ruɗu dangane da wani al'amari. Yanzu babba dare zai haɗu da babba dare a kwama, wato akwai babba dare a ɓangaren Amirul Mu'minin, akwai babba dare a ɓangaren Jamal. To shi ne yanzu babba dare zai haɗu da babba dare, sai ya janye, sai ya koma waje, shi bai shiga yaƙin ba. Sai can bayan azuhur wani sai ya ga Huzaima na fafatawa a ɓangaren Amirul Mu'minin, kaka kau kaka kau kau ka. Sai ce, Huzaima, me ya faru kuma? Ba kai ka ce kana cikin ɗimawa daga da alman ce ai ɗimawa na ya yaye. Ya ce me ya faru? Sai ce an kashe Ammar, kuma da kunni na ɗinnan naji manzon Allah yana cewa Ammarun taqtuluhu fi'atun baghiya. Afuwan, ba a Jamal ba kenan, a Siffin kenan, a Siffin ke, afuwa ne ya ce Jamal ne, a Siffin ne. Zan kawo muku kisan na Jamal din. Wannan Siffin ne na Huzaima. Akwai kissa na Jamal din wanda kamar wanda na faɗa muku wannan da yake ce masa atarani a taqidu anna Asabar Jamal alal batil, sai Amirul mai ce eh rafil haqqa ta'rifu alau. Kai can kai kana duban mutane ne, dubi gaskiya sai ka gane waye ke tare da ita. To an ce akwai wani wanda shi ma ya zo wajen wannan Ummul Mu'minin wanda hadisar kisa ya auka ɗakinta, ku gaya min sunanta, Ummu Salama. Aiwa, ya zo wajen Ummu Salama radiyallahu anha, ta ce masa ya ka kasance a Jamal? Ya ce da farko na shiga cikin rudami, amma daga baya ina na bi ɓangaren Amirul Mu'minin. Ta ce to ka dace da daidai, tunda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Ala ayi halin, wasu sukan kawo ruwayoyi, su kawo ruwayoyi su ce ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, sai mu ce maka duba ka gani da mai gani, ka sa hankali. Kamar da wanda da makaranta cewa Imam Rida wannan tambayansa a da can lokacin a ainihin annabawa ana kawo aya ya zama hujja akan mutane, mu yanzu me hujjan mu? Sai ce hankali. Yanzu shine ma'aunin da ya rage, da shi kake tantance haƙ da baɗil, kaga ahalinsu, kuma hankalin nan Allah ya baka. To su mutane abinda kullum akan raunana hankalinsu, irin yadda Fir'auna ya raunana mutane, wake da mulki, wake da iko, alaysa li mulku Misra, waye wannan dan gidan wane ne? To sai ga yayi ko kawai dan talakawa ya zo yana ma mutane rashin kuɗi, kai zaka ja da sarakai. To ba a nan take ba, wake tare da gaskiya, ina mecece gaskiya, wake tare da ita shine. To ina faɗin wannan ne ina aka za muku domin har yanzu mutane suna cikin ruɗani. Yanzu abin da su wani a cikin wani irin channelolin nan nasu da Hausa, suna da wani channeloli da suke ce ma sunna, wani yana bayani kwana-kwanan nan yake cewa an kashe Usman bin Affan, an kashe Hussein bin Ali. Duk waɗannan masifofi ne, amma na Usman bin Affan ya fi girman masiba saboda shi shugaba ne. Wato kun ga a wannan shi kun ga Hussein shi talaka ne.
Wato da Yazidu aka kashe da ya fi girman ya gifi al'amari ko? Da Yazid aka kashe da ya fi girman al'amari, saboda mene? Shi wannan bai san addini ba sai in tare sai ya hada da sarauta. A wurin shi addini ba sarauta ba addini ba ne. Sarauta ita ce addini, addini shine sarauta. Yusawi kenan, equal to. Addini yusawi al-mulk, al-mulk yusawi addini. Mulk din shay'un wahid. Haka ne a logic din wawa. Wannan mantikin wawa ne. Mulki daban, addini daban. In sun gwamu, wane ke kan wanne? Allah ta'ala ya gwama ma Dawud da Suleiman mulki da annabci, amma wanne ke sama, annabci ko mulki ko sarauta? In sun haɗu, falillahi alhamdu, addini ke sama. In ba su haɗu ma, addini ke sama. To shi a wurinsa inda mulki yake nan addini yake. Tun da shi Husaini bai zama halifa ba, to shi ba shi tare da addini. To ya manta da cewa za mu ce shi ai kuwa kaji hadisin annabi da yake cewa Alhassan wal Husain sayyida shabab ahlil janna. Ya za a yi wani ya zama shugaba a aljanna ka ce ba shine shugaba a duniya ba? Ka kuwa san ma'anan shugabanci kuwa? Shugaba a aljanna amma ba shugaba a duniya ba. Inda ka ce kaji hadisin sai da shabab aljanna, zai ce eh sahihu rawahu Muslim wal muttafaqun alayhi rawahu Bukhari wa Muslim. To ma'anan to ka ce mani shi Usman bin Affan din annabi ya ce sayyid ne, kawo hadisi. Ba shura ne yayi shuru shure ya naɗa shi ba? Eh, ka ce annabi ya naɗa shi mana. Wani ya isa ce annabi ne ya naɗa shi, ya ce nassin annabi ne, sai mu ce bai yasa aka yi rigima har aka kafa shura in annabi dama ya faɗi shugabanni bayan shi? Wani lokaci sukan dawo su misu su ce wai annabi dama ya faɗa. Sai da ai da ba ko me yasa aka yi rigima, me yasa aka je saki ba aka yi rigima in dama annabi ya faɗa? Ai da shikenan kawai, annabi ya riga ya faɗa. Dalilin sa aka je saki ba don kauce ma abin da annabi ya faɗa ne. Da yanda yasa aka yi shura ɗin nan don a shura abin da annabi ya faɗa ne. Wannan shi ya zama masiban wannan al'umma har ya zuwa yau ɗinmu. Kuma wala Allah wannan al'umma ba za ta warware daga wannan ciwon kan ba sai ran da ƙa'i mai bayyana ajalallahu farajahu. To lokaci ne za ta gane a ashe mun sake mun ɗauka masu iko ne masu addini. To Karbala ta nuna mana ina addini yake ne, ina aka bar addini. Kamar nake ce mana ranar farko, wai to da shi Yazid ya kashe Husaini, to addinin Husaini ya ci gaba da yi? Inda Imam Husaini ke cewa ni na fito ne ba na fito asharan wala batran wala zalima ba ni, إنما خرجت لإدلاب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن أمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير على سيرة جدي وسيرة أبي أمير المؤمنين. To wannan abin da ya ce na fito ne ba da tinƙaho da takama da zalunci ba, wala mufsida da barna ba, don shi ne da abin sarakuna, al'adan sarakuna ne. To na fito ne ba domin tinƙaho da takama da barna da zalunci ba, na fito ne don ina neman gyara a al'umman kakana, kuma ina so in bi matafiyar kakana da matafiyar babana, ina so in umarni da mai kyau in hana mummuna. Wannan shine abin da Imam Hussein ya fito yi. To shine Yazid ya ci gaba da yi. Kaga ashe wannan niyya ta Imam ya kare a Karbala. Saboda haka duk wani wanda yake son ya bi addini to hanyar Imam zai bi. Kamar manzon nan ne yayin da ya fito hijira, Mutanen Makka suka ba da farashi a kan kansa, har aka ce Suraqatu bin Malik ma ya gan shi. To da a ce wasu sun iya salladuwa suka je suka cire kan manzon nan suka kai ma Qurayshawa, da ina addini nan yake? Ku gaya mini. Da muna nan muna maguzawa a da can sun da ba za mu ji labarin gumakan Laraba ba, saboda ba zai zo nan ba. Da in mu da muna nan, da muna nan muna bori da maita, muna hawan nakada. In kuma Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, ya ba mu Ubangiji uku a ɗaya. Ko ba abin da zai faru kenan ba? Inda a ce yadda muke, inda ce ainihin Bature ya zo ya same mu muna bori da maita, in ya zo da addini mai damu addinin da ya zo da ba za mu yi da su kuma mutanen Makka suna nan suna bautan Hubal, da Hubal yana nan ɗore a kan Ka'aba, su suna cewa labbaika lahumma Hubal, da kowane da gunkinsu, kamar yadda masu addinin Buda kowane gari da gumakansu ba rubutun suke. Da a ce an yanke kan annabi a tsakanin Makka da Madina, to Allah bai yarda ba. Sai annabi ya je ya tabbatar da addinin nasa ya kafa dara. To sai addinin aka koma da shi sarauta. Sai Imam Hussein ya fito yana son ya nuna mutane addini ba sarauta ba, sai aka yanke kansa. To ku gaya mini, an yanke addinin ko ba yanke ba? Eh mana. Saboda ka in kana son addini yana nan a inda aka yanke kan Hussein. Yanzu an so ga Hussein shine rayuwar addinin nan. Kuma lallai kam tabbas in ƙa'im ya bayyana zai ɗauko ne daga inda aka tsinke kan Imam Hussein. Shi'ar ɗin zai zama ya da saratul Hussein, sannan addinin Hussein ya dawo dara. Yanzu abinda muke gani yanzu alamomi ne na bayyanan wannan, yadda Allah ta'ala yake raya zukata, yake tattarawa, yake miƙa ga wannan bawan Allah. Yanzu mutane suke gane cewa ashe ga addini sahihi aka je aka yanka shi. Muku Ingilishi, the religion was murdered. Je ina ga wani mai, it was murdered, so to speak. An yanka addinin ne, aka kashe shi, aka ɗauki kai aka kai masarki. Daga tun daga nan al'umma suka koma fastahabba qaumahu wa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Suka koma suna da'a ga duk wanda ya tsinke kai, magada tsinke kai. Suka kira umara'ul jawri umara'ul mu'mini, ba su gushe ba suna ce masa hakan. To amma sha Allahu akan cewa mutane za su gano addini shine wanda Imam Hussein ya yi hijira da shi, amma ba kai bai kai gaci ba. Yanzu kuma shine abin da muke ganin yana dagowa daga kowane janibi. Inda a ce yau ka kalli shasha ɗin talabishin daban-daban, wurare daban-daban, ana nuna taron mutane, iyakan ganin ka mutum ka san cewa wannan al'amari yin Allah ne, wannan al'amari yin Allah ne. Wane ke mallakan zuciya don Allah ne? Kun ga Allah ta'ala yana cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum walakin ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Shine Allah ta'ala wanda ya taimake ka da nasara, ya ƙarfafa ka da nasara, ya kuma ƙarfafa ka da muminai, ya tara tsakanin zukatansu, ya haɗa zukatansu. Inda zaka Ciyar da duk abin da ke ƙasa, wato duk dukiyar duniya na ce naka ne, ka bayar domin ka tattaro zukata, ka haɗa zukatan mutane, ba za ka yi haɗawa. Dun dukiya ba ta tara mutane. Na mukan ga taruka na kogin kawuka akan siyasa, wayannan da suka haɗu suna kayi daidai, ya kayi daidai. Kaga kogin kawo ka hululululu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kowa ya zo kwaɗayi ne, kuda kawai wuyoyi da ya ji irin dan na guje. Ran da wannan da suke cewa kayi daidai suka ji badudai sa gingin gingin, an kama shi a ina ke, sai ka ja ɗauko rediyo, ai an wuce ke da shi wannan. Ba ka ganin wani ya fito ya ce da ya za a hambare shi? In ma ba su fito sun ce ma wanda ya hambare din kayi daidai. Duk inda mulki yake nan suke, ba ƙauna ne ko so ba, amma ta'aliful qulub Allah kaɗai yake ya haɗa zukata. To ku kuna tsammanin wani ƙarfi ne zai iya tara waɗannan zukata ya ba Abi Abdullahi Hussein? Zan makiya ba surutan da ba su yi surutai iri-iri. Cikin wani abin da na ga abin dariya, wasu suna rabawa, ko an ce a Kaduna ne sun kawo truck, an sa hoton wani wai ya sa jini a nan, ya rubuta ya Hussein duk jini ya zuzzubi jin shi ya zo, amma da wiwi a bakinsa, wai wiwi suke sha suke wannan buge-buge. Wiwin son annabi. Don ma'ainihin sufaye sukan yi riƙa yawan su kalamai irin wanda su suka banci kalmomin suna sukan ce giyan so, sun sha giyan so. To giyan ishq ne na Imam, ba wiwi din hashishi ba ne, ba wiwi din ganye ba ne. Wato ma'ana mutanen nan ba su da hankali. Yanzu da Allah in haka ne, in yan wiwi ne suke yin wannan, ai da sai muga yan wiwi tuntun sun gabata su suke wannan al'amari. Ba akwai yan wiwi ba wanda ba su yi sai sun buka. To da ashira sai muga su suke ta yin Ashura. Ka san abinka da maki shi ala dole sai ya ce wai abin ba haka ba ne. Wai wayannan zukatan da yake gani sun tattaro, wai sun bugu ne, ba su da hankali. Sai mu ce kai in kana da hankali ka san ba wanda ke iya tara zukatan nan ba Allah. Abi Abdullahi Hussein salamullahi alai yana da zuciya ɗaya ne ya ba Allah, Allah ya tattaro zukata ya bashi. Mun gode wa Allah ta'ala da ya samu cikin mabiyansa. Ya laita na kunna ma'ahum fa nafuza fawzan azima. Ina ma muna Karbala ne ya zama mun yi shahada ne. Kai ko mai suka za mu yi maka nasiha cewa mafi kyau ka sa hankali, don shine hujja yanzu. Ka sa hankalinka ka lura da kyau. Ba yadda za a yi wannan aiki da kake gani na hankali da nizami ya zama hauka ya samar da shi. Ba wai da za a yi wannan aiki da kake gani na sadaukarwa ya zamana wai kuɗi ne ya samar da shi, an ba da kuɗi ne, an ba da dukiya ne. Imani ne da sadaukar da rai. Kuma sakamakon shi Imam ya ba da komi ne, ba a samu wanda ya sadaukar karmar sadaukarwa ba, komi ya bayar. Sai Allah ta'ala ya tattaro komi da komi kuma ya miƙa masa, komi ya bayar. Shi yasa yake ya zama kudwa hatta ga waɗanda su ba su itirafi da addini ba, sun riga sun san da wannan. In kana magana zaka wanda suka yi karatu daga cikin su zaka sun sace irin wannan sadaukarwa, ba su taɓa jin sadaukarwa irin sai abin wanda aka karanta mashi labarin sai abin ya ba shi sha'awa. Wannan irin sadaukarwa sai ya ga cewa lalle yana ganin gwarzo ne wannan gwarzantaka da sadaukarwa na Imam.
Ne ya janyo hankalin duk masoyin Allah da manzon Allah. To kuma shine insha Allah wanda zai rayar da wannan addini, wannan abin da muke ganin insha Allah rayuwar addinin nan ne. Shi yasa ma ainihin makiya ke jin tsoro. Rayuwar addinin nan ne domin rayar da da'awan Imam Husaini ne. Hijirar nan da yawo ita ce ta ainihin daga nan addini zai tsago. Ba an yanka addinin ne a falalin hamada al'amari ya kawo ƙarshe ba, kamar yadda wanda suka yi suka ɗauka. A'a, sun shimfiɗa, sun shuka irin da zai ɗago da shi ne. Insha Allah bayan sallah da shan ruwa za mu yi ziyarori da addu'a da wa'in ƙarin bayanai insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.